Wato wannan ya ƙara tabbatar da cewa ƙasar Amurka, wato Trump, yanzu haka ba ƙaramar shakkar ƙasar Iran suke yi ba. Wannan tabbas ya nuna haka. Yacce abubuwan suka taho, Amerika ta zaci cewa ƙasar Iran wata ƙasa ce wacce irin su Venezuela, wacce rana ɗaya, lokaci ɗaya za su gama baje ƙasar Iran, su je su ƙulla duk abin da suka ƙulla kawai a wuce wajen. Wato yanzu wannan karawar da aka yi sai ya nuna cewa abin da Iran da ƙasar mamaya suke tunani, Iran ta fi ƙarfin nan, ta wuce tunaninsu. Yanzu haka ashe ƙasar mamaya da ita da Amurka da wasu daga cikin ƙawayensu so suka yi yanzu haka su shiri sai lokaci ya yi sun gama target ɗinsu gaba ɗaya wanda za su ƙwace ƙasar Lebanon gaba ɗaya, wanda shi isa Isra'ila ta mai da hankali, duk da an tsagaita wuta, ta mai da hankali take ta kai muggan hare-hare kan ƙasar Lebanon don ta ƙwace ƙasar Lebanon, ta shigar da ita, ta mamaye ƙasar Lebanon gaba ɗaya. Wanda in ban da albarkacin silar Iran a yanzu, da yanzu aikin gama ya gama, tuni sun gama abin da za su yi. To alhamdulillah, sakamakon jajircewar ƙasar Iran, abin da suka kitsa har yanzu a kan ƙasar Lebanon ita kanta bai yiwu ba, wanda a yanzu haka har an kai matakin da Trump da kansu ya fito ya ja kunnen Isra'ila, ya gargaɗe su, ya yi musu warning da cewa lalle lalle su dakata, su daina, kada su ƙara kai hare-hare kan ƙasar Lebanon. Idan ba su kai hare-hare, ba su dakata kan kai hare-hare ƙasar Lebanon ba, to sulhun da ake nema a yi da Iran ba zai yiwu ba. Don Iran ta fito ta yi magana da babban murya cewa idan ana taɓa fa ƙasar Lebanon fa, kamar ana taɓa ta ne, kamar ana kai mata hari ne. Kuma ƙoƙarin da America take ƙoƙarin ta kawo sasanci a sulhunta, a samu tsagaita wuta, to wallahi babu wannan, ba ranar da za a yi sulhun ma zai yiwu su yadda a ƙara ci gaba da sulhu idan za a ci gaba da kai wa ƙasar Lebanon hari. To wannan furcin da Iran ta ƙara yi shi ya ƙara tsorata Trump, ya fito ya kirawo shugaban ƙasar mamaya, ya gargaɗe su da cewa lallai a saurara da kai hari, kada su ƙara kai hari ƙasar Lebanon. To wannan shine yanzu abin da yake faruwa a yanzu. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni, wato Ali Suwaga, a ji ƙarin bayanin da ya so da shi akan maganar ƙasar Lebanon ɗin.
Wato duk abin da suke yi a tunaninsu za su ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci hankali a wajen yadda za a kai mata hari, ko kuma wajen yadda za a yi a yi maganar yarjejeniya tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci. Nan kuma suna nan sun zo sun yi wani mummunan shiri yadda za su yi su shiga Labanan su ma karɓe ta gabaki ɗaya. Wato jama'a, bari mu ɗan tattauna akan abin da yake faruwa a Labanan, duk da dai mun daɗe mu kawo sharhi akan Labanan ba. Wato a tunaninsu, a yanda suka yi wa suka tsara yanda za su yi su karɓi Labanan, a yanda suka so su tsara su karɓe ta gabaki ɗaya, ba dan Allah sa Jamhuriyar Musulunci ta gani ba, ko kuma in ce ta hango ba, kuma ta sa baki gadan-gadan, kuma ta nuna za ta shiga gadan-gadan, wallahi azin da wannan karan ba maganar Labanan ake yi ba. Duk yadda muke ganin cewa dakarunmu mai nasara suna da ƙarfi a cikin Labanan, sai sun karɓe ta. Wai jama'a, kun san da cewa sun haɗa sojoji? Ina sojojin da suke cewa za su haɗa wajen shiga Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran? Ina yawan sojojin da suke cewa za su haɗa? Sun haɗa su fa. Wato sojojin ƙasar Amerika ne da kuma ƙasar kai har sojojin Ukraine akwai. Banda sojojin ƙasashen duk dai ƙasashen da kuka san cewa suna makotantaka ko kuma ce suna abokantaka da ƙasar Amerika ko kuma da ƙasar mamaya, to akwai sojojinsu. Kama daga kan Indiya ne, ka kama daga kan sauran ƙasashen nan ne irin su Faransa, su Germany da sauran ƙasashen nan, uwa uba ƙasar Amerika. Da kuma irin manya-manyan jiragen da aka ware. Kun san me yasa? Musamman yadda dakarunmu, dakarun mai nasara suka fito da ƙarfinsu, kuma suke ganin cewa sun kai, ya kamata a ce a yanzu haka babu ƙarfin dakarunmu, dakarun mai nasara. Saboda ni kun san da cewa tun lokacin da suka ƙwace Siriya, tun lokacin da suka ƙwace Siriya, to tun lokacin suka maida da suke tunanin cewa sun kai fagen, wato sun katse wata hanya da Wa'annan muƙawaman namu suke samun ƙarfi, irin dakarun Mai Nasara da dakarun Gaza, wanda suna ganin cewa anan suke samun ƙarfi, duk wani taimako sun riga sun gama yanke shi baki ɗaya. To ba san abin ba haka yake ba, amma fa sun yanke din, sun yanke din. Ba dan dakarun mu, dakarun Mai Nasara, ba irin dakarun Gaza bane, su suke kera abun su kuma sun daɗe suna tanadi ba. Amma a wannan karan, wallahi azim, ba dan Jamhuriyar Musulunci ta fito ga dangadan ta nuna cewa za ta shiga kuma za ta bar, za ta yi bari, kuma sun tabbatar da cewa za ta yi barin, wallahi azim, da idan suka shiga sai abin da Allah ya so. Ba wai nufin su idan sun shiga da wa'annan dubunnan sojojin su da kuma jiragen yaƙin nan, ba wai su ƙwace wasu ɓangarori da suke tunanin cewa a nan dakarunmu, dakarun Mai Nasara suke da wasu garuruwa. A niyan su gabaki ɗaya su ƙwace ƙasar Labanan ɗin gabaki ɗaya, saboda sai daga sun fuskanci cewa al'ummar Labanan fa gabaki ɗaya suna mubaya'a ga dakarunmu, dakarun Mai Nasara ne. Ka bar magana cewa wai Kiristocin da Musulman, duk da dai gabaki ɗaya mushakkal ne. Idan nace mushakkal, akwai kusan rabi da rabi ake. Ƙasar ma za a iya cewa a hannun Kiristoci take, wanda za mu iya cewa da a ce a irin yankin arewacin Najeriya mu ne, da su za a da a ce arewacin Najeriya mu ne ko kuma wasu ƙasashen ne, yanda kiyayya da rashin yadda ya shiga tsakanin Kiristocin da Musulman, na rantse da girman Allah da su za a ba da ƙarfi wajen yanda za a kwaci ƙasar Labanan kenan. Amma da yake sun san da cewa dakarun mu, dakarun Mai Nasara, dan ƙasa suke yi kuma gwamnatin su ba kare su za su yi ba, suka haɗa kansu da Kiristocin da Musulman. Yanzu maganar aƙida da kuke ganin ana cewa akwai aƙida a kamar mu Najeriya, ga 'yan Izala, ga 'yan ɗariƙa, ga 'yan Shi'a, ba a shiri ba komai. Labanan ba haka take ba. Labanan kansu a haɗe suke. Tunda yanzu idan aka zo ana maganar ƙungiyar Hezbollah, kowa riga ya san cewa majoratin su 'yan Shi'a ne, amma kuma a cikin fatattaka da yaƙin da ake yi fa akwai ƙungiyar Amal. Ƙungiyar Amal kuma ƙungiyar 'yan Izala ce, kuma sannan akwai ƙungiyar Kiristocin. To ƙasar mamaya, ko kuma ce ƙasar American, sun gano cewa fa ga baki ɗaya da gwamnatin da duk abin da suke tunanin domin su samu nasara ko kuma su samu biyan buƙata wajen yadda za su yi su kawo ƙarshen ƙungiyar nan, saboda a tunaninsu sun yanke wata hanya da inda suke samun taimako da kuma inda za a kawo musu agaji shine Siriya, sun yanke. To yanzu ne ya kamata su fito da ƙarfinsu. Daidai lokacin da dakarunmu suka canja musu salo, sai suka yi kira duniya ta zo ta taimaka musu. Shi yasa aka ba da ƙasashe su Indiya, su Ingila, su Germany, su duk dai ƙasashen Europe ɗin nan da kuma ƙasashen Larabawan nan, aka haɗa dubunnan sojoji, ko kuma in ce miliyoyin sojoji, da kuma manya-manyan kayayyakin yaƙi, jiragen yaƙi, yunƙurin su karɓi Labanan ɗin gabaki ɗaya daga gwamnatin Labanan ɗin, saboda sun ga gwamnatin Labanan ɗin ba za ta biya musu buƙata ba. Idan suka karɓi gwamnatin gabaki ɗaya, sannan su fito da ƙarfin bala'i wajen zaƙulo dakarunmu, dakarun Mai Nasara. Sai Jamhuriyar Musulunci ta ce la, idan kuka sake kuka yi haka, mu kuma za mu kai hari, harin da sai ma an nemi ƙasar mamayan an rasa. To shi yasa fa Trump da ya tabbatar da cewa za a yi, ya tabbatar da cewa za a kai harin kuma za a yi, kuma wa'annan sojojin da suke tunanin cewa sun tara da wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan da suka haɗa sojojinsu wajen yadda za su yi dai su turkusar da su kama Labanan gabaki ɗaya. Na rantse da girman Allah, za a yi musu kisa kamar kisan kiyashi ne, da su da makaman nasu da sojojin nasu. Za su yi ɓanna, za su kashe al'ummar Labanan, za su kai manya-manyan hare-hare a jiragen sama, za su yi duk abin da suke so, amma ba su tabbatar da cewa kowane soja da kowane jirgi ba zai koma gidansa ba. Za a yi buruntu ne, za a yi babu uwar ba riba a lokacin da za a ɗauke musu hankali, ko kuma Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauke musu hankali a lokacin da kuma babu ƙasar da ta isa ta kawo musu taimako, saboda duk ƙasar da ta kawo musu taimako, Jamhuriyar Musulunci za ta kai musu hari, ko kuma in ce walfawa na sabon zamani kenan, za ta kai musu hari. To shi yasa suna fitowa suna faɗa, Trump ai suna fitowa suna cewa muna tare da su, kuma a ɗazuma sun tabbatar da cewa suna tare da Labanan, kuma suka samu wata barazana cewa wannan haɗin gwiwan da aka yi, kaga duka mu san cewa an yi wannan haɗin gwiwan ba. Kawai mu tunanin mu ƙasar mamaya ce take kai hare-harenta, take mamaya. Ashe dubunnan ƙasashe aka haɗa, miliyoyin sojoji aka haɗa, kayan faɗa aka haɗa, banda na American ɗin, banda na ƙasashen niyyar su, tunda Lebanon bata ba su, gwamnatin Lebanon bata ba su haɗin kai ba, sun buga sun buga, abun ya gagara, to a karɓi gwamnatin gabaki ɗaya. Idan an karɓa gabaki ɗaya, ai za a zaƙulo da ƙarfi, sai an zaƙulo dakarun mai nasara. To yanzu lamari ya canja. Jamhuriyar Musulunci tana magana, suka ce sun janye. Trump ya fito ya bada umarni, bai ma nemi shawarar ƙasar mamaya ba. Yanzu Ben Gvir da Netanyahu suna nan suna cewa fa ba kowane magana ce ta Trump za su yadda ba, a tunaninsu su za su kutsa, kuma wallahi ƙarya ne, ko kunya da hauka ne, sun fi kowa tsurewa. Ai su kutsa ne, suna nan dai suna nuna barazana, suna Trump din barazana, bai isa ya tsayar da mu ba, bai isa ya tsaya mu ba, bai isa ba, sai mun kai hare-hare, tunda muka fara sai mun cimma. To ku cimma mana ku gani.
Ku ga yadda za a yi raga-raga da ku garin neman kiba, ku je ku nemo rana birama. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai a haɗa da su abu ta kansu gaba.
To alhamdulillahi jama'a, an ji yacca shi Ali Suwaga shi ma ya kawo mana rahotanni akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman akan ƙasar Lebanon. An ji yacce ya tabbatar da cewa Iran, banda jajircewar Iran, da tuni sun gama da ƙasar Lebanon. Ita ma wa'annan ƙasar mamaye sun mamaye ta tare da haɗin gwiwa da su Amerika nan, sun mamaye ta, sun shigar da ita ƙasarsu, ita ma ta zama cikin ƙasar mamaya. Wallahi kuma magana ta gaskiya, idan aka duba wannan abubuwan da yake faruwa, tabbas ta ƙara tabbata cewa wannan ƙasa dai, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ɗin nan da ake gani, wato Iran, magana ta gaskiya ita kaɗai ce ta tsaya ta zama zakaran gwajin dafi wacce take firgita wa'annan Yahudawa da su da wa'annan da isu da Amurka. Ita kaɗai ta rage. In banda ita ɗin, ragowar ƙasashen nan su Saudiyya, su Kuwait, su Dubai da sauran wa'annan ƙasashen Larabawan da suka zama su gwamnatocinsu suka zama karau farautar wa'annan Yahudawa, me za su yi? Iran ɗin ce kaɗai. Wallahi wallahi yacce hasashe ya nuna, in ka ɗauke ƙasar Iran yanzu gaba ɗaya, mutanen nan a cikin ruwan sanyi wallahi za su mamaye ƙasashen Larabawan nan. Amma sakamakon jajircewar da Iran ta yi, ta tsaya tsayin daka ake ci gaba da fafatawa da ita, shine yasa gashi Trump da kansa shi yake dakatar da ƙasar mamaya a kan su dakatar da kai hari kan wannan ƙasa. To yanzu abin Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah Ubangiji kada ya sa haka ta kasance. Idan suka ci ƙasar Iran da yaƙi, suka yi flat da ita, suka kwantar da ita, me zai faru kenan? In ba ikon Allah ba, sun ɗau hanyar gaba, sun gama ɗauka hanyar gaba ɗaya. Duk wani abu da suka shirya wa ƙasashen musuluncin nan na Jaziratul Arab, sun ɗau hanyar da za su yi abin da suka ga dama kawai, sai abin da Allah ya kenan. Wanda bai ja annabi da Alƙur'ani, in Allah ya yarda ba za su yi nasara ba. Insha Allahu sai Iran ta zama musu ciwon ido, haka za su haƙura da ita, ba yacce za su yi da ita. Kuma in Allah ya yarda, duk wani hanya da suke nema ta dan su yi nasara, dan su yayi, dan su cutar da ƙasashen nan na musulmi, insha Allah ba za su yi nasara ba. Su ma wannan gwamnatocin Saudiya da su Dubai ɗin nan da Qatar ɗin nan da sauransu da suka zama yara, suka zama gwamnatocinsu, suka zama yaransu, sai abin da suka ce da su suke iya yi. In Allah ya yarda, su ma a hankali da sannu za su gane gaskiya, su gyara, a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, ba don komai ba don a ciyar da musulunci gaba da ƙasashen musulmi gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.